Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zai halarci taron Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ake kan yi a birnin New York. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce babu ranar sake buɗe layukan wayar salula a jihar, a yayin da take ci gaba da aikin kawar da 'yan bindigan da suka addabe ta. Rundunar 'yan sandan jihar Yobe sun kama wata mata da ake zargi da kashe 'ya'yan kishiyarta uku ta hanyar sanya musu guba a abin sha. 'Yan bindiga sun sace mutane da dama bayan sun kashe mutum guda tare da jikkata wasu a jihar Sokoto. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar 11 ga watan Safar shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Satumba shekara ta 2021 miladiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zai tafi Amurka don halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya na UNGA ta karo na 76. Taron da aka buɗe a ranar 14 ga watan Satumban da muke ciki, kuma ana sa ran shugaban zai yi jawabinsa a ranar Juma'ar makon da za mu shiga. Babban taron da aka fara yi a birnin New York wanda ake tattaunawa akan batun farfadowa daga annobar corona da kuma hanyar da za a bi domin ɗorewar ci gaba. Shugaban ya tafi ƙasar da wasu mukarrabansa, ciki har da mai bashi shawara akan harkokin tsaro. Sannan zai keɓe da wasu shugabannin ƙasashen bayan kammala taron. Sanarwar da mai magana da yawunsa Femi Adesina ya fitar ya ce ana sa ran shugaban zai tafi gobe Lahadi, sannan zai dawo a ranar Lahadi bayan kammala, wato Lahadi 26 ga watan Satumban da muke ciki, bayan kammala taron. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta ceto sojan da 'yan bindiga suka sace a makarantar horas da sojoji ta NDA a Kaduna. Rundunar ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta fitar ranar Juma'a, ta ce an ceto sojan ne a dajin Afaka da Birnin Gwari na jihar Kaduna. Rundunar ta ce kafin ceto sojan mai mukamin manjo, sai da suka yi musayar wuta da 'yan bindiga, sannan suka wato tarwatsa sansaninsu da ke cikin dajin. Rundunar ta ce harin da ta kai sansanin 'yan bindigan ta kai ne da taimakon rundunar 'yan sandan jihar. Rundunar ta ce sojan da 'yan bindiga suka sace ya samu rauni, amma an yi masa magani a halin yanzu. A watan Agustan da ya gabata ne 'yan bindiga suka kutsa kai cikin makarantar horas da sojoji, sannan suka kashe wasu tare da sace wasu. 'Yan bindigan na ci gaba da kai har-haren ta'addanci a Kaduna da sauran jihohin arewa maso yammacin Najeriya. Rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta tabbatar da kama wata mata bisa zargin kashe 'ya'yan kishiyarta uku ta hanyar zuba musu guba a cikin shayi. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar ASP Dungus Abdulkarim ne ya tabbatar da cewar sun kama matar bayan samun korafi akan zargin kashe 'ya'yan kishiyarta uku. Al'amarin ya faru a Potiskum ta jihar Yobe, a unguwar Makarahu ta jihar. Mahaifin yaran ya ce yana zargin matar tasa da hannu wajen kisan 'ya'yan nasa, kuma tuni 'yan sanda suka kama ta tare da fara gudanar da bincike a kanta. Ya ce yaran da suka sha guban guda uku, guda huɗu ne, sai dai guda uku daga ciki sun mutu, shi kuwa ɗayan na asibiti yana karɓar magani. Ana zargin matar ta saka guba ne a cikin shayi sannan ta ba yaran kishiyarta ta. 'Yan sanda a jihar sun ce suna bincike akan yadda ta yi amfani da guba wajen basu a cikin abin sha, sannan suna ƙoƙarin gano irin gubar da ta yi amfani da ita wajen kashe 'ya'yan kishiyarta ta. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko kuma ba mu labarin abin da yake faruwa a unguwanninku ko yankunanku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266.
Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora da zarar mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Wato gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle ya ce babu ranar buɗe layukan sadarwar wayar salula a jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin zantawarsa da BBC, wanda ya ce yana ci gaba da wato ana ci gaba da samun nasara akan yaƙin da ake yi da 'yan ta'adda, waɗanda hakan ya sa aka rufe layukan sadarwa a jihar. Gwamna Matawalle ya ce a halin yanzu baya sha'awar yin sulhu da 'yan bindigan da suka addaba jihar, tunda sun sha karya alkawuran da suka kulla tsakaninsu a baya. Gwamnan ya bayyana cewar yana tattaunawa da takwarorinsa gwamnoni waɗanda ke makwabtaka da Zamfara don ganin sun ɗauki wannan mataki na katse layukan sadarwa a jihohinsu. Gwamna Matawalle ya ce halin yanzu 'yan bindiga na cin wato ɗanyar kuɓewa saboda yunwa, sannan suna yi wa mutanen da suka sace bulala a maimakon basu kuɗin fansa. Gwamnan ya ce 'yan bindigan na yin hakan ne sanadin toshe layukan sadarwa na wayar salula da kuma rufe kasuwanni, wanda hakan ya sa yunwa ke damun su. Gwamnan Zamfara wato gwamnatin Zamfara ta ɗauki matakin toshe layukan sadarwa na wayar salula a jihar ne a wani salo na kawo ƙarshen 'yan ta'addan da suka daɗe suna aikata ta'addanci a jihar. Al'ummar ƙauyukan da rundunar sojin saman Najeriya ta yi wa lugudan wuta a jihar Yobe sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta biya su diyyar halin da suka shiga. A ranar Laraba rundunar sojin Najeriya ta yi lugudan wuta ta sama a wasu ƙauyukan jihar Yobe, harin da ya rutsa da mata da ƙananan yara. Al'amarin ya yi silar rasa rayukan mutane tara waɗanda ba su ji ba kuma ba su gani ba. Haka kuma mutane sama da 20 sun jikkata kuma suna kwance a asibiti. Rundunar sojin saman ta ce ta yi hakan ne a bisa kuskure, kuma jirgin na shawagi ne tare da ƙoƙarin kai hari a kan mayaƙan Boko Haram. Al'ummar wato al'ummar da abin ya shafa sun hada da wato al'ummar ƙauyukan da abin ya shafa sun haɗa da ƙauyukan Bulabulin, Malari, Buwari da Kajinjiri. Rundunar sojin Najeriya na yaƙar 'yan bindiga a sassan jihohin ƙasar, musamman arewa wato arewacin Najeriya, domin daƙile ayyukansu. Alƙaluma sun nuna cewar an samu raguwar kashe mutane a 'yan kwanakin nan Tun bayan da aka sauya salon yaƙi da 'yan bindigar a faɗin ƙasar. Rundunar 'yan sanda a Sokoto ta tabbatar da mutuwar mutane guda, wato mutum guda, tare da sace wasu mutane a garin Tangaza da ke ƙaramar hukumar Tangaza ta jihar. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar, ASP Sanusi Abubakar, ne ya bayyana haka a yau Asabar yayin zantawarsa da kamfanin dillancin labaru na ƙasa a Najeriya, NAN. Ya ce al'amarin ya faru a yammacin Juma'a yayin da 'yan bindiga suka kewaye garin, sannan suka tafi da wasu waɗanda ba a kai ga gano adadin mutanen ba. A sakamakon harin akwai wasu da suka samu rauni, sa'an nan an kai su asibiti domin kulawar, wato domin duba lafiyarsu. Kakakin 'yan sandan jihar ya tabbatar da cewar sun haɗa kai da sauran jami'an tsaro don ganin an ceto mutanen da 'yan bindiga suka sace. Ana zargin 'yan bindigan na shiga maƙotan jihohin Zamfara bayan rufe layukan sadarwa da kuma hana cin kasuwannin mako-mako a jihar. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labarai na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Khadija Ahmad, Amina Muhammad, Ahmad Suleiman Ahmad, Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.